إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dawowa domin ci gaba da darasinmu na addinin musulunci a wannan rana ta Laraba. Yau muna 19 ga watan Sha'aban. Eh? 20 ne? Ban ji ba.
20 ne.
20. 20 ga watan Sha'aban. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya daidai da nawa ga wata na bature? 19. 19 ga watan Fabrairu. Hijiran miladiya 2025. Bisa darasin da muke yi na ranar Laraba na Bulugul Maram wanda muka tsaida, muna cikin littafin Minhajul Muslim, wanda muke diba hukunce-hukuncen azumi. Mun samu kusan kwana biyu ba mu samu yin karatun ba bisa lurori na tahiya da na yi ta ranakun da ake karatu. Yau cikin ikon Allah kuma ya sa muna gida kuma ya ba mu ikon karatu. In ba ku manta ba, mun gama azumi wanda yake yin shi makaruhi ne. Akwai na karhanci na tanzihi, akwai karhanci na haramun ko, wanda muka gama su baki ɗaya. Yau kuma za mu shiga sabon darasi, madda ta huɗu, fi wujubi sawm Ramadan wa bayani fadalihi. Mala ya ce almaddatur rabi'a, madda ta huɗu, fi wujubi sawm Ramadan, a cikin wajibcin yin azumin watan Ramadan, wa bayanin fadalihi, kuma malam zai mana bayani akan falalar shi Ramadan din, cewa shi azumin Ramadan yin shi wajibi ne, kuma bayan nan za mu ji falalar shi. Malam ya ce wujubu sawm Ramadan, wajibcin yin azumin watan Ramadan. Siyamu shahr Ramadan wajibun bil kitabi was sunna wa ijma'il a'imma. Malam ya ce wato shi azumin watan Ramadan azumtan shi wajibi ne, dole ne. Da hujja bil kitab, ya tabbata a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Alquran. An gane? Wa sunnat, da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai, wa ijma'il amma. Wannan ƙarin ta'akidi ne, kuma baki ɗaya malaman duniya ba a samu wani malami ba wanda ya zo ya kawo cewa yana ganin watan Ramadan ba wajibi ba ne yin shi. Kun gane? Kuma ya kawo wasu hujjoji, ya kawo abin da zai ji hankalinsa ko kuma a samu ingancin magana shi, babu shi ma a duniya. Ina ta kun gane, baki ɗaya kowa ya yarda Ramadan wajibi ne yin shi a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala ta'ala, hakika madaukakin sarki Allah ya ce, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. البقرة. وقول رسوله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. وقوله صلى الله عليه وسلم: على الإسلام وقواعد الدين الثلاثة عليهن أسس الإسلام، من ترك واحدة منهن وهو بها كافر حلال الدم، شهادة أن لا إله إلا الله والصلاة المكتوبة وصوم رمضان. Mala ya ce yin azumin watan Ramadan a cikin hukunci na Alƙur'ani ya zama wajibi. Domin Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, Shahrur Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wannan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. To shi Alƙur'ani hudan shari'a ne linnasu ga mutane, ko kuma shi ma Ramadan ɗin ana samun shari'a a cikin shi. An gane? Shi Alƙur'ani shari'a ne. Wa bayyinatin min al-huda, sannan cewa shi Alƙur'ani yana yin bayani dalla-dalla na daga shari'a, wal furqan, kuma Alƙur'ani yana rarrabewa na hukunce-hukunce na gaskiya da na ƙarya baki ɗaya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wanda ya kasance cewa azumin watan Ramadan ya zo yana halarce, to ya azumce shi. An gane? Idan aka ce Ramadan ya zo ga ka kana da lahiyar ka wanda za ka yi azumi, to wajibi ne sai ka yi shi. Masu fassara ta wa shaida wanda ya ga watan Ramadan wa sai ka gani, wannan ba gaskiya ba ne. Idan Ramadan ya zo ko a gani maka a gaya ma ko kai ka gani, wajibi ne kai azumi. Ina ta kun gane. To saboda haka dai nasin Qur'ani dai ya gwada mu cewa azumin watan Ramadan wajibi ne yin shi. A wata ayan ma, ta farkon ayan ma bayanin da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai ce mi kutuba alaikum siyam kama kutuba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka yi imani, inda har kana da imani, an wajabta yin azumi a gare ku. Wajibi ne, kaga an umurni, wajibi ne yin azumi kamar da aka wajabta ga mutanen da suke gabanin ku, cewa dai ko kun ji tsoron Allah. Kenan azumi ana samun tsoron Allah a cikin shi. Azumi ana samun shari'a a cikin azumi. Dukkan mutumin da kaga azumi ya zo bai samu shari'a ba, bai kintsu ba, yana ta hauragiya, yana hauka, bai riƙe Allah ba, bai riƙe sunan manzo ba sallallahu alaihi wasallam, to kaga wannan sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda shi Alqur'ani ya nuna shi azumin kanshi hanya ce ta shari'a. Alqur'ani yana shirya zuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana shirya zuwa. An gane kuwa? Azumin Ramadan ana samun shari'a a cikin shi. Ina ta kun gane. To don haka wanda duk Ramadan ya zo kaga bai kintsu ba har ya wuce, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a lokacin da yake bisa mumbari, Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo wurin shi, ya ce ya ce amin ga abin da zai faɗa. Aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa amin amin har sau uku. Sahabbai ba za su gushe ba suna tambaya in sun ji wani abu sabo ya zo. Suka ce ya Rasulullahi, kullum kana yin huɗubar juma'a, yau mun ji kai wani abu da mu taɓa ji ba. Ya ce lokacin da kuka ji na ce amin ɗin nan, sannan Jibrilu ne alaihi salatu wasalam ya zo yake cewa in ce amin ga abin da zai faɗa. Na ɗaya muhallin sha da muke magana, ya ce dukkan wanda Ramadan ya zo har ya wuce bai yi abin da za a gafarta mai ba, Allah ya tsine mishi. Kun ji fa? Da mutumin da aka rayu da uwayen shi bai nemi abin da za a gafarta mai ba ga uwayen shi, shi ma haka za. Da mutumin da aka ambaci Annabi Muhammad bai yi mai salati ba, shi ma haka za. Kun ga wa'annan abubuwan ba ƙarami ba ne ba. A ce Ramadan ya zo ɗungurungun, kai ga azumi je kama yana azumi, amma kuma dai wata tsara bai barta ba. Yanzu zamanin nan na wayoyi, azumi ya zo, ka zo na da waya kai ta TikTok, TikTok kuke ce mai komi cikin Ramadan, kai ta bin shi, kai ta bin shi, kai ta yi awoyi su wuce malam, ba karatun Alkur'ani, babu sallah, ba qiyamul laili, ba ambaton Allah, ba salati ga Annabi, babu yin istighfari, babu hailala, ba tasbihi, ba takabiri, babu tahlili. Da rana haka za har Ramadan ya wuce. Da Ramadan ya tsaya, da an kwana, da an kwana, da an kwana, wata sai ya wuce.
Kai ta asara. To ya ku ƴan uwa, kada mu kasance a cikin haka nan. Allah ka shirya mu. Wannan shine hujja a cikin Alƙur'ani. Wa qauli rasulihi sallallahu alaihi wasallam, a faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyar islamu ala kams, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Abu biyar su ne musulunci. Ƙarƙashin su duk abin da za a yi ƙarƙashin su ne, su ne turaku na musulunci. Kamar masallacin nan ne, wa'annan hilolin da kuke gani da wannan, an gane? Ai kaga an kace wancan bangon ɗaya ko wancan nawa biyu, sai wannan uku, sai wannan, sai wannan, shikenan. Duk ɗakin duniya abu biyar ke riƙe da shi. An gane? In ma baka ga turke ba a nan wurin, akwai abin da aka gitta a sama suka hau, to wannan shine na biyar ɗin. Kowanne ne yana da amfani ko bai da amfani? Yanzu aka zo ana sara wa'annan hilolin, za mu ce ba mu damu ba. A hilan ma mu damuwa ko wancan bangon mun ce bai da amfani. To haka wa'annan abubuwan suke. An gina musulunci akan abu biyar: shahadata Allah ilaha illallah, ta buniyar islam ala kamsa, an gina musulunci akan abu biyar: shahadata Allah ilaha illallah, ka shaida, ka yadda, ka amince, ka tabbatas babu wani abun bauta da cancanta. Akwai abun bauta da yawa, duk na ƙarya ne. Na gaskiya shine wa? Shine Allah. Ba wani abun bauta da gaskiya illallah, sai Allah. Wa anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad rasulullah, ma'aiki ne na Allah. Cewa ka yadda ba za ka yi komai ba sai abin da annabi ya zo da shi. Ba za ka yadda ka aikata wani abu ba sai abin da Allah ne ya ce a yi shi ta hanyar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba bayan annabi ya wuce ba wani ya kawo saƙo ya ce gashi an gwada mai ta mafarki. A ran nan ma na ga wata magana wanda aka turo a group na tsanin skola. Duk irin abubuwan duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Wai mace ma ke bayanin, amma kuma har ma an yadda an turo mutane, yasa ne delete ɗin shi ma. Duk ƙarya ne. Wai ta yi mafarkin annabi. Ka san shi, ka san mu Hausa ko mu musulmai, da an ce ma annabi, ƙalu amanna, ɗabi'a ce mai kyau, amma wallahi duk yaudara ce, duk ƙarya ne. Wai ta yi mafarkin annabi, ita ma tana shakkan magana, sai ko kai kawo take, sai wani kai kawo take. Wai shi dai ɗan adam wasu yake ya daraja. In kana so ka ɗaukaka da ka jingina annabi ko da da ƙarya ne. To duk wannan ba shine ke sa kai daraja ba. Daraja shine kai abin da Allah ya ce ta hanyar annabi ɗin. Ko mutane su daraja ka ko su daraja ka, kai daraja, kai daraja ga Allah. Wai ta yi mafarkin annabi, wai ya zo ya same ta, ya gaya mata wai mutane sun halaka, mutane suna cikin annabi ya yi hushi da su, wai ya ma guje su, saboda haka wai a gaya mutane, don haka tana wani kai kawo dai haka. A taƙaice dai tana so ta gwada darajarta, wai bata gaya mutane ba, wasu ga wani ko balarabe ya zo ya ce mata ai baki faɗi saƙon wai annabi ran nan wani shekara kuma taimakin annabi ya dawo mata, amma bai bata ga huskar shi ba. Ta ce ya Rasulullahi, ya aka yi ban ga huskar ka ba? Ya ce ba za ki ga huska ta ba saboda na faɗi saƙo ba ki je kika isar ba. Kai, wannan tatsuniya da yawa take malam. Ba ga ta nan, ga ta nan cikin ta. Wai shi kenan, saboda haka annabi karo na uku ne ya sake da ya kaga in har ta imani inda gaske ne, har sai annabi har sai ya dawo uku yana gaya mata magana, ita ga shakkiya ya iska. Na so in jawabi abubuwan ni ƙyale da don kada ma da bata maka na lokaci fa. In ba iskanci ba har annabi ya zo wurin ki har sau uku, in gaskiya ne. To duka da nake kawo hujja da ƙarya ne. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau Allah ce yau na cika muku addinin ku. Ya cika. Daga yau ba sauran sako. An gane? Babu wani abu wanda zai zo a ce yin shi addini ne. Daga yau Allah ya ce wa annabi yau irin wannan yau din. Wa raditu islamu dinan, na da addinin musulunci.
Wata aya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dina, Allah ce duk wanda ya bi abin da ba addinin musulunci ba, Allah ce ba zai karɓa ba. An cika addini bayan annabi ya wuce yau shekarar shi 1446 da hijira, amma kuma sai a yanzu kuma a Najeriya. To saƙon da take magana, to su kuma ina 'yan Makka, ina 'yan Iraki, su kuma zai kai musu ta nasu? Ita da aka aiko ita yanzu ita ce ta annabi wa annabiyar zamani ta Najeriya. Makarantar banza mai yaudara a musulunci. Ta ƙarya ce. Ina ta kun gane. To shi ne ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. In baka yadda da wannan ba, cewa wai wani mutum ya zo baka labari wai bayan annabi ya wuce, wai ya gaya maka cewa ga wani abun da yake addini amma ta mulki aka gano, wai kuma ku kama ku riƙa. Har yau baka yadda Annabi Muhammad manzo ne. Har yanzu da sauranka, wallahi. Wallahi da sauranka. Wani ya zo ya kawo maka wani tatsuniya bayan annabi ya isar da sako, ya gaya maka abin da ke addinin Allah. Ga Alƙur'ani ya yi bayani dalla-dalla, ga hadisan manzo Allah ingantattu ya yi bayani dalla-dalla, kuma duka shekarun nan, tsawon shekarun nan, shekara wajen 1400, kuma duk saƙon ba zai zo ba sai ga wata mace, ita Sayyada. Ga shi na yanzu duk ina ganin su ta waya yanzu, Sayyada wance, Sayyada wance, har ma da wasu hawaye ba kowa yanzu Sayyada ce. Ita ya riƙe ta zuwa taka Sayyada ce, ko farilla Allah ta sani ba, ita ma Sayyada ce. An gane kuwa? Ko tsarki bata iya ba. In ka tambaye ta ake wankan janaba, wata ma ta yi maka bani shi. Sallah ma bata iya ba. In ta zo ta yi man sallah da annabi ta bata iya ba. Fatiha ma an kace ta karanta aka ce bata iya ba. Amma wai ita Sayyada ce. Ga suna wai a TikTok suna bayani. Zan gaya muku abin da yake billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kai wannan abun babu yankan shakku a kan shi, wani wuri ne makarantar banza mawajara. Duk ƙarya ne. Ina ta kun gane. Addinin Allah bayyananne ne, Allah ya aga wa Muhammad shi sako ya kammala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya gashi kwance, aka rasa yadda za a yi alhe shi. Wasu suka ba da shawara a kai shi makabarta, wasu suka ba da shawara a kai shi nan, kowa da irin da yake ba da shawara. Kuma annabi sai da ya kwana 3 kwance ba a shi ba, kwanan shi 3 ba a shi ba. Annabi bai ɗago kai ba ya ce kaza za ku yi. Annabi bai dawo cikin maliki ba ya gaya musu su Abubakar. Ka yi su san su ba wanda ya mulkin annabi. Duk sanda kake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kai wane ne, ba kai ya Abubakar ba, ko hanyar shi ma baka bi ba, ba kai ya Umar ba da su Usman su Aliyu. Amma duk sahabban nan rigis ga su Abdurrahman da aka yi bashara da aljanna, duk ga su gaban manzon Allah suna son shin sun rasa yadda za su yi. Kowa na shawara za a yi, aka rasa yadda za a yi. Can sai ga wani sahabi, na manta sunan shi, da ya zo ana ta kai kawo ya za a rihe manzon Allah. Sai ce, ah, ya an na taɓa jin manzon Allah ya faɗi wata magana, ya ce su annabawan Allah inda suka mutu na ake rihe su. Shikenan. Sahabbai ne su, ba su yi ma annabi ƙarya. An gane? Sai sa aka rihe shi a ɗakin shi, a ɗakin Aisha. Sai sa Allah kuma in annabi faɗi wannan magana ba, Allah zai ƙyale wannan hukuncin a yi shi? In Allah bai yarda da a rihe shi nan ba. Da abin da kuma Allah yana ji yana gani ake ta kai ka nan. Allah bai wani aike ba, ya turo wani mala'ika ya gaya musu. Alama ya kasance an zo wajen wanka za a kwale mai jiki, aka ji tsawa aka ce kar ku taɓa, kar ku kwale mai jiki. Wane mutum? Amma duk wannan saƙon da ya za a yi ba a gaya ba, kuma annabi bai dawo ta mafarki ya faɗi ba. Duk suna nan za ku suna tura, sai mutum ya zo a rubuto wata takarda in baka tura ba, wai yanzu ma in baka tura group, wai to annabi ne ya ce group. Makarantar banza. In baka tura ma group ko 30 ba, annabi ya ce ba ruwan shi da kai, wai group. Yaushe group ɗin ya zo? Ina ta kun gane, duk wannan da ƙarya ne. To shine ka yadda Annabi Muhammad manzo ne, wa iqamis salati, sannan ka tsaye da sallah.
Duk wanda ke wasa da sallah ba zai zauna lafiya cikin kabarin shi ba, kuma ba zai shiga aljanna ba. Sallah ta wuce wasa, kowa ya tsayin daka ya kula da sallah. Iqamis salati, kai ilimin sallah, kuma ka kiyaye da ita cikin jam'i kuma cikin lokaci. Sai lurra ta rinjaye ka yau da gobe. Sallah kada wanda ya sake wasa da ita, za ta zama cikin kabari. Wallahi malam, kakai wasa da sallah. Ba mai imani ba ne ba yana can yana ta noma a kira sallah ce sai ya ida, ko ɗan kasuwa ko kaza. Abin da ake so, in ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne, ana hayya ala sala baki ɗaya kawai ka tsaya can, komai naka ya tsaya. Ina ta kun gane, kowa ta yi sallah, shine tsaye da sallah. Wa ita'iz zakka, ku ɗauki zakka ku ba da. Zakka shine wata dukiya wadda Allah ya baka. Ɗan alƙur'ani masu cewa su babu hadisi sai alƙur'ani, da Allah ce zakka, to menene za a ba da, me ake son zakka? Kuma wace rana ake zakkai? Kuma me za a hidda? Duk hadisi suka wannan bayani. In kuka ce kuɗi za a ba da, ƙarya kuke, ina Allah ce kuɗi? Kuma wace rana? Duk manzon Allah ya bayani. Wa hajjil baiti, sannan ku ziyarci ɗakin Allah, shine ku je ɗakin wannan Ka'aba ɗin nan. Ku je ku ziyarce shi, ku yi ayyuka waɗanda manzon Allah ya karanta su, Qur'ani ya zo ya bayanin su, annabi ya bayanin su. Kun gane? Ka je wannan wani kawo aikin hajji in Allah ya baka iko. Wa sawmar Ramadan shine mahallin sha magana mu. Sannan ka azumci wannan watan Ramadan ɗin nan mai tahe. Ka yi azumi a cikin yinin shi. Azumi shine kamewa, mun yi bayanin shi, daga barin ci da sha da jima'i tun daga huɗu alfijir har zuwa faɗuwar rana, tare da niyya ta ibada. Wannan shi ake ce ma azumi. Mun riga mun yi bayanin shi. To wa'annan abubuwa da muka karanta su ne musulunci. Wa qawlihi, faɗa shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce: alal islam wa qawaid ad-din salasa alaihinna usus al-islam, man taraka wahidatan minhunna fa huwa biha kafir halalud dam. Yace wa'annan abubuwa da muka karanta guda biyar, mun ce ginshiƙan musulunci guda biyar ne ko? To manzon Allah sai ya ce cikin biyar ɗin nan kuma an hida guda uku har yau, su ne kuma gidagidan manya. An gane? Wanda duk ya sake ya ba su ɗaya daga cikinsu ya zama kahiri, wanda jinin shi ya halitta. Menene? Shahadatu Allah ilaha illallah, ka shaida ka yadda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon shi. Wannan sai ka yadda da wannan, da wadata da babu wadata, da sarauta da ba sarauta, da mulki da ba mulki, da duk halin da kake ciki, dole ne ka yadda da wannan. Baka ce a kunci maka yawa, an ga a dole ne. Wasu salatu makatuba, sannan dole ne ka je kai sallah rubutacciya. Kai ne sarki, kai ne shugaban kasa, ko kai wane ne, duk wani haya gaga, duk kai ke kula da sojojin Najeriya, duk kula ta banza ce. In an kira sallah dole ka je ka duka kai wannan sallah. Kun gane? Wa sawmar Ramadana, wajibi ne ka je kai watan azumin watan Ramadan idan ya zo, duk matsayinka in dai kana da lafiya, to wajibi ne sai ka yi wannan azumi. Wa'annan guda uku nan ba su buƙatar iko ciki. In ce iko shine ba su buƙatar wadatuwa. Saɓanin aikin hajji da mi da zakka, su sai kana da shi. Amma sallah ba ta buƙatar sai kana da wadata. Yadda da Allah shine abin bauta shi kadai, da annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba su buƙatar sai kana da wadata, sai kana da lahiya. Kun gane? Yin sallah ba ta buƙatar sai da wadata, sai da lahiya. Kun gane? Wa'annan ba su buƙatar sai da lahiya. Abin da ke buƙatar lahiya daga cikin kawai ne azumi. Amma baka ce a ban da lahiya ba zan samu yadda da Allah ba, a ban da lahiya ba zan samu yin sallah ba. In dai ba ciwo na ƙarshe ba ne Allah ya jarabce ka da shi, shi kaɗai ne Allah tsare mu da shi. Yasa annabi yake cewa, annabi yana addu'a kullum duk sahiya, yana roƙon Allah abubuwa guda uku, ya ce ku nemi tsari gare su. Duk ɓangaren cuta, ce Allahumma inni a'udhu bika minal junun wal juzam wal baras. Allah kai mu tsari daga ciwon hauka da ciwon kuturta mai yayyanke jiki da mai dace kahuwa yatsu. Cuta ce mai wuyan magani kuma mai yin illoli ga cikin jiki. An gane? To wa'annan guda dole ne ka yarda da su, dole ne ka yi sallar nan. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim ne suka rubuto shi. Ina ta mun gane. Saboda haka ya zama wajibi mu kula da wa'annan abubuwa, su ne wa'anda suke jigajigai na addini.
Fadalar Ramadan, sai mala ce falalar Ramadan. Mala ce lil Ramadan fada'ilun azima wa muzaya adidatun lam takun li ghairihi min ash-shuhur wal ahadithu taliyatu tusbitu zalika wa tu'akkadu. Mala ya ce ga Ramadan akwai falala mai ɗimbin yawa ga Ramadan, azima wata ke mai girma, wa muzaya adidatun wata ke wato abun ba ta ƙididduguwa, lam takun li ghairihi, bata zama ga wani wata ba, mina shuhuri na daga watanni, sai Ramadan shi kaɗai ya ƙunshi wannan darajojin. Kowane wata akwai falalar shi da darajar shi, amma na Ramadan ya taro abubuwa da dama. Wal ahadisu taliya, ga hadisai nan wa'anda suke masu zuwa, tusbitu zalika, za su tabbatar mana da waƙa, wata akkadu, za su karfafe mu da mu kula da wannan. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗar shi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yake cewa as-salawatul khamsu wal jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffaratun lima bainahunna in junibatul kaba'ir. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-salawatul khamsu wal jumu'a, kun ga sallolin nan guda biyar, wal jumu'a, da sallar juma'a da muke yi, an gane, tsakanin sallolin nan da muke yi daga sallar azhar zuwa la'asar, daga sallar la'asar zuwa magariba, daga sallar magariba zuwa isha'i, daga sallar isha'i zuwa sallar asuba, daga juma'a ya zuwa wata juma'a, wa ramadana ila ramadana, daga wani Ramadan din ya zuwa wani Ramadan din, mukaffaratun lima bainahunna. Mu kaɗai al'umma ne Muhammad muka samu wannan mukaffaratun lima bainahunna, masu kankarewa ne tsakaninsu. Duk zunubin da kai tsakanin magariba, in dai ba haƙƙin wani ba ne ba, ba sai ka tuba ba. In dai ba haƙƙin wani ba ne, Allah ne kai mashi. To idan ka zo kai sallar isha yanzu an goge wancan zunubin. Kai jama'a, mu ƙara wa annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. An gane? Allah shi ƙara annabi daraja. Mu gode. Mu al'umma annabi muke da wannan. Ina ta kun gane. Sannan wal jumu'atu ila juma'a, daga juma'a zuwa juma'a, kuskure ne baka samu juma'a ba, baka cikin wannan falalai. Kuma banda wannan yahe, wannan laifi ne na sati wanda kai baka san shi ba, ni ban san shi ba. Kun gane? To in aka yi juma'a, dalilin wani juma'a ake yahe wannan zurban. To da kai wannan juma'a, to tsakanin watan juma'a shi ma duk an yahe ba. Akwai wani zunubi shi ma baka san shi ba, ni ma ba san shi ba. Shi kuma dalilin yin azumin Ramadan ake kankare shi. Kuma kai baka san shi ba, ni ba san shi ba. Da Ramadan ya zo kawai an yahe maka. Yasa sahabbai wata 6 suna addu'a, Allah ka anshi ibada mu, sun gama Ramadan. Da wata 6 ya cika, Rabi Awwal ya kama, kuma sun kama addu'a, Allah ka samu ga Ramadan, Allah ka samu ga Ramadan. Dan yanzu duk wanda Allah sa yana shiga Ramadan, to shekarar nan da ba da ya haye. Wanda kuwa mutu yanzu yaya? Shi ma ya haye. Da akwai niyya mai kyau. An gane kuwa? Ina ta kun fahimta. Yawwa, ba ta aka wa bai haye ba. A shi ma ya haye. Ai shi saboda niyyarka. Manzon Allah ce niyyatul mar'i khairun min amalihi. Ina ta kun gane. Shi ma yana da wannan falala ta juma'a zuwa juma'a da wannan da wannan din. Saboda ai dole ne, dole ne dai sai mun mutu wannan lokutan. Ina ta kun gane. Iyaka dai wannan falala ce ake faɗi. Saboda haka in jitanibatul kaba'ir, sharadi in kuka guji kaba'irai. In kuka guji kaba'irai. Dan haka mu guji kaba'ir. Kaba'ir ya kasu gida biyu, malamai sun yi bayani. Akwai kitabul kaba'ir na nan, wata rana za mu dan sa shi a nan insha Allah. An gane? Ya kawo laifuka guda 70, ya ce musu kaba'irai ne. Wasu malamai suka ce a'a, wannan littafi da aka ce laihi 70 su ne kaba'irai, ba su ba ne ba. Suka ce a kaba'ir sai laihin da yake ake mahaddi shi ake ce ma kaba'ir, wanda shari'a ta yi magana za a yi mai haddi. Amma wanda shari'a ba ta yi mai magana ba, to zunubi dai ne, amma ba a ce mai kaba'ir. Wasu malamai suka ce haka. Kamar mi? Kamar shan giya kaba'ir ne. Kaga ana mutum haddi, wanda ya sha giya aka samu shaidu, me za a yi mai? Bulala 80. Wanda ya ma wani ƙazahi, Ka ce wane ya yi sata ko wance tana zina ko wane yana zina, ya kai ka kotu aka bincika ba ka yi ba shaida, ba a bincika ba kai ba, ya ce kawo shaida, ya ce a ni dai na ga kawai dai yana zuwa daga sun hito cikin gida kuma gidan ba kowa. Wannan hujja ce? To sai a mai bulala 80, to kaba'ir. Yana ta mun gane tata kaba'ir da sauransu. Yana ta mun gane. To amma akwai laifukan da ba a ce ga haddi ba, amma su ma malamai suka ce su ba kaba'ir ne. An gane? Kun ga kamar sallah ana mata haddi in mutum kaga kaba'ir ce rashin yin ta cikin lokaci, domin ana shari'a musulunci za a hukunta ka. To amma akwai laifukan da su ma kaba'irai ne, amma shari'a ba ce ga haddin za a mutum ba, kamar kuntata ma uwaye. An gane? Kamar ƙarya. An gane kuwa? Kamar giba, kamar annamimanci, duk malam mai kaba'ir ya kawo su. Ina ta mun gane. Allah ne mafi sani. To saboda haka dai mu yi ƙoƙari mu guje ma kaba'ir. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah a cikin faɗar shi ya ce man sama ramadana imana, wanda duk yayi azumin watan Ramadan imanan, yana mai cikakken imani, ya yarda da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tabtab a zuciyar shi ya yarda cewa annabi Muhammad bawa ne na Allah, ba dan Allah ba ne ba, ba kanan Allah ba ne ba, abokin Allah ba ne ba, tsaran Allah ba ne ba, ba taruwa suka yi ba suka yi halitta ba. Ku gane? Bawa ne na Allah kuma wa rasuluhu, dan aiken shi ne. Sannan kuma ka yadda ba abin da za ka yi sai abin da annabi ya zo da shi, ba kana bin wani ba wanda ya zo daga baya ko a Ka'aba ya yi mawarki a Ka'aba an bashi wani abu ko kaza ko aka duk tatsuniyoyi ne wa'annan ka rabu da su. Ya zo da addini na Allah wanda Allah ne ce a yi shi ta hanyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne aikata wannan abun, ko ya ba da umarni ya ce a aikata, ko aka aikata a gaban shi ya tabbatar ya yi sayinin. An gane? Ya bar masahabban shi, ko ya ce ku kula da wa'annan sahabban, ku riƙe abin da ma suka zo suka yi. Annabi ya musu sayinin, ya gwada sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. A wani hadisin ma ce dukkan sahabban shiryayyu ne, ba za su batar ba. Annabi ne ba da wannan shaidai. An gane? Amma bayan sahabbai, manzon Allah ya wuce, sahabban nan duk ba su san wannan abun ba. In ka bi littattafan da muke karanta daga qawaidi da ahlari ya zuwa wa'annan, duk ka bi abin da mutane suna nan suna aikata shi a yanzu. Amma a cikin littafin ma babu ma fasalin, babu ma babi bare fasali, babu ma babu. Amma kuma an ɗauki abun addini ana ta yi. Kuma in ka bi duk littafin addini ne wanda aka yarda da su, babu inda aka wannan. Sai dai in kana so ka samu wannan bayanin, sai dai ka koma irin littattafan su na aƙida su kaɗai ke da su, wanda in ka je kasuwar Kurmi a saida maka ba a saida ma, a ɓoye ma ake sai da littattafan irin wa'annan. Kaga ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Kamar littafin na Minhajul Muslim, da abin da muke karantawa, in ka te Kano akwai shi, in ka te Hadeja akwai shi, in ka te Kebbi akwai shi, in ka shiga Ghana akwai shi, in ka te Makka akwai shi, in ka te Iraki akwai shi, in ka te China ma akwai shi, duka ko ina littafin addini ne da sauran makamanta haka nan. To shine sai in ka imanin kenan, kana mai imani da Allah da manzonsa, ka yarda da Alƙur'ani gaskiya ne, ka yarda da manzannin Allah gaskiya ne, ka yarda da ranar lahira gaskiya ne, ka yarda Allah yana da wasu bayi wa'anda suke ba su ci ba su sha, aikin su ibada, su ake kira mala'iku, gaskiya ne. Ka yarda da wannan shine imanin. Wa ihtisaban, sannan kuma kana mai yin abun domin Allah, kana kwaɗin lada, kana kyautatawa. Kyautatawa shine al-ihsan, an ta'budallaha maza ka annaka tarah, kamar kai kana ganin Allah, kana mai yi dan shi. Za a kira sallah dan Allah, za a yi sallah dan Allah, karatun nan dan Allah, sauraron nan dan Allah, zai ɗauki dukiyar shi ba da dan Allah, ba sai in ya ga ana taro za a haɗe shi ba, yan midiya na ɗauka. Wa'azi ma nan ana shi ba su halba, su sai abin duniya suke karantarwa, su ba ruwansu, yan midiya kenan, su ba ruwansu da Allah, sai yan siyasa. Ga su zazzaune da wayoyinsu duk na banza, ba su yaɗa addinin Allah. An fahimta? Kana da wayar ka ba ka yaɗa addinin Allah, amma da ciyaman ko ratsa ya nan wurin, mai girma ciyaman ya ratsa ya fita masallaci, duk ƙarya kuke, makarantar banza, duk ƙarya kuke wallahi. Ko me za ku yi? Wani saban ka karantar dan Allah, ka yi kaka damu da kowa, ka kalli Allah, kuma kaka ji tsoron faɗin gaskiya. Ko Da wata manufa. To gufura lahu ma taqaddama min zambihi. Mai irin wannan halayen yake akan haka nan, Ramadan ya zo yana da wannan ɗabi'a, annabi ya ce a gaya mai an gafarta mai dukkan abin da ya na zunuban shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, wani hadisi annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wa ra'aytu rajulan min ummati, ya ce na ga wani mutum daga cikin al'ummata. Wannan ana gwada ma manzon Allah ke ku gani, wannan hadisin an gwada manzon Allah abin da ke gudana da tashin kiyama. Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Mun gane? Saboda haka Allah ne ya ce annabi bai san gaibu ba. Wasu ka ji mutum ya ce, to annabi ya ba labari abin da za a kiyama, to bai ba labari, to wa ba shi labari? To ai shi ne dan aikin, ko ba haka ba? Saboda haka ai shi ne girman daraja. Ana gwada maka annabi ba kamar ka yake ba, amma kasancewar shi da girman darajar shi da matsayin shi duk yana da shi, amma bai san gaibu ba. Me aibi daga ciki? Kuma ba a bauta mashi, me aibi daga ciki? Babu wani mutum mai girman daraja manzon Allah a duniya, babu wani mutum mai girman daraja a manzon Allah a wurin Allah subhanahu wataala. Amma duk girman darajar nan bawa ne na Allah, dan aikin Allah ne, sannan kuma bai san gaibu kuma ba a bauta mashi. Wanda ya mutu a haka shine musulmi, shine mumini. Wanda kuma bai yarda da haka ba, yana ganin annabi kamar an rage mai daraja, yana da wani matsayi, ya zama kahiri. Annabi ya ce ya ga wani mutum daga cikin al'ummar shi yalhasu adashan kullama warada haula muna minhu. Gashi yana jin kishirwa, da inda ya gangara bai samu ruwa sai a hana shi. Faja'ahu siyamu ramadana fasaqahu wa rawahu. Ana nan sai ga watan Ramadan ya zo. Kaga watan Ramadan na tashin kiyama zai zo kamar halitta. A wani hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku ayyukan ku na ibada, inji manzon Allah. Annabi ya ce dukkan ku ayyukan ibada da kuke yi za a maida su halitta, za su zo muku cikin kabari. Kamar wani sarmayi zai zo maka wani kyakkyawa yana cikin haske na wani kamshi da sallolin da muke da komi. Haka hilin kiyama zai zo maka. An gane? To watan Ramadan zai zo ran tashin kiyama sai ya shayar da kai ruwa, Allah ya hore mai haka. Haka Alqur'ani ba halitta ba ne ba, magana Allah ce. Amma ran tashin kiyama zai zo matsayin shi na Alqur'ani yana yin ceto. Haka manzon Allah ya faɗa. Ina ta kun gane. To duk wanda yake yana yin azumin watan Ramadan, daga cikin falalar Ramadan, ran tashin kiyama gumurzu ya gumurzu, kishirwa ta kishirwa, bala'i ya bala'i, masu yin azumin Ramadan kaga musulmai kenan. Su sai a tura su wajen tausin alkausara, sai a ba suna sha, suna sha. In kaga an kore ka, to bid'a kake. Haka manzon Allah ya ce. Wa yuzadu man baddala wa gayyara. Ana kore wa suka canza, suka zo suka ƙara wani abu, suka canza addinin Allah. Ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Abin da ake ce mu bid'a shine abin da abu ne na addini, amma sai ka zo ka ƙara shi ko ka ƙaga shi ma babu shi kwata-kwata. Ba tasbihi muke yi ba in mun gama sallah. Subhanallah, subhanallah, ba ta da kyau. Kai sai kace kai sai kai ɗari ɗari. Daidai wannan wurin. Subhanallah, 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 subhanallah. Nawa aka ce kai? 33 ce kai. Wata ruwaye akwai da ake goma goma saboda musulmi shi addinin musulunci akwai da kana ujira. An gane? To ran nan ya kai masu sauƙi kai goma goma kowane. To subhanallah na kai kace sai kai ni subhanallah ne taiman kaɗan sai na yi dubu dubu, duk ta banza ce nan wurin. Allah bai karɓa ba. Da haka nan ka zo na kai kuma annabi kai ta yi, to kuma kana ladaka. Amma daidai wannan gurbin inda aka ce a yi ta, ka yi abin da manzon Allah ya ce a yi, kaka ƙara. Ƙara wannan da ka yi shine bid'a. Sallah baka da kyau. To yanzu sai muka kabar sallar isha nan wurin, muka biyu muka tashi muka kawo na huɗu, to na miƙe, me za ku ce? Subhanallah, zan ji a in haɗa kuma duka. In ce wallahi daɗin sallah sai mun ji ba wuri. Ina ta kun gane. Nawa aka ce mu yi? Muna tsammanin muna sallamewa ne wata rana daga hudun nan mun ta ishe mu. Ai akwai ran da zaka ji ma kana son ibada ko? Haka aka ce a yi sallah asuba. Wata ran zaka ji kana jin daɗin ta ana yi, amma ya ce biyu za a yi. Ko? Karatun ma aka sa mai geji aka ce ka sauƙaƙa. In aka ƙyale wani sai a ta yi. Saboda haka don wajibi ne sai ka yi Abin da aka zo aka ce gashi shine za ka yi. To manzon Allah ce ana kore wa'anda suka canza suka kara. Sai manzon Allah ya zo ya ce kai umma, al'umma ta ce, al'umma ta ce ana kore su, mala'iku ke kore. Sai manzon Allah ya mala'iku su ya Rasulullah, wa'annan da kake ganin su al'umma kace hakikata gaskiya ka faɗa, amma bayan ka baro sun canza addinin Allah, sun yi ƙare-ƙare. Kaga annabi san abin da aka yi ba baya, bai sani ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Kaga in kai salati ga annabi, Allah yana sanar da shi. In kai sallama gare shi, Allah yana sanar da shi. An gane? Amma yanzu wannan magana da aka faɗa, wani ma ji yake ma kamar an zama kahiri. Wai annabi bai san. In ka ce annabi ya san ibadodin sallolin da muke yi, ka mai da shi Allah kenan. Allah kaɗai san wannan. Annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tabbata in kai mai sallama Allah yana mai domin shi ya faɗa. In kai salati a gare shi, Allah yana jiyar da shi. Wannan shi ya faɗa, mun yi amanna. Amma sauran ayyuka na ibada, Allah mu shi yana nan, inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Allah ma ya gama annabi, fa zakkir inna ma anta muzakkir, kai musu wa'azi, kai manzon Allah iyakakka wa'azi. Lasta alaihim, kai ba mai iya tilasta musu ba ne dole sai an bi Allah. Da annabi na da iko da duk ya sa kowa ya zama mutumin kirki saboda son mu da yake yi. Ya ce kwatankwacin yadda nake a wurinku kamar mutum ne wanda ya zo ya kare ga wuta an hura, kana ta ƙoƙarin kare kwari kasu haɗa su kuma suna ƙoƙarin mi in kwari ga wuta me yake yi, kai kana ƙoƙarin kare shi. To haka muke, annabi na ta ƙoƙarin kare mu daga wuta, amma muna ƙoƙarin afkawa. Kana iya kare wa'annan ƙwarin in ka kare nan, ka kare nan. To haka muke da manzon Allah sallallahu yayi bakin yin shi, ya isar da sako. Allah saka mai da alkhairi. Saboda haka ya isar da sako shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka tsaya ka bi dan kanka, Allah ya ce ma annabi lasta alaihim bi musaidir, kai ba mai tilasta ba ne ba sai sun bi dokokin. Illa man tawalla, sai dai wanda ya juya baya, wa kafar, ya kafirce bayan ya ji sakonka, ka zo da alkur'ani, ka isar da sako, ka yi wa'azi, ka yi bayani shi alkur'anin, ka yi bayanin shi kamar da su wa'ancan ba su a ce annabi ya yi bayani, su bayanin shi ne hadisan manzon Allah ya bayyana mana abin da ke addini na Allah. Wa kafar, suka kafirce, suka zo suka butulce, suka kiya. To fa yu'azibuhu Allahu azaban, Allah ce zai musu azaba, azaba mai ya Allah ce Allah zai musu azaba, ba annabi zai musu azaba ba. Kun gane wa ke yin azaba? Allah. Fa Allah zai musu azaba, azabar akbar, azaba mai girma. Me yasa Allah zai musu azaba ran tashin kiyama? Inna ilaina, gare mu za su dawo. Allah sai ce mu ya sa jam'i dan isa, za su dawo, dukkan mu za mu koma wurin Allah. Summa inna ilaina, sannan kuma mu ne za mu musu hisabi su mutane sun zo. Wata aya ce laisa alayka hudahum, ba kai ne ke shirye da su ba, walakin Allah ya hadi man sha, innaka lan tahdi man ahbabta, kai baka iya shirye da wanda kake so. Annabi yayi Abu Talib ya zama mutumin kirki, ya shirya, ya kalmar shahada, amma dole ya haƙura. Allah ya ce innaka la ta, ba za ka iya shirye da man ahbabta, wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah ke shirye da wanda yake so. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya canza addinin Allah sai a kore shi. Wa qaulihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza kana awwal lailatin min ramadana, idan daren Ramadan ya tsaya, ran aka ce ɗaya ga wata, ga wata an gani, su fada ci shayaɗinu, sai a kama shaidanu a ɗaɗɗaure su, wa maradatul janni, da duk wasu maganganar shaidanu aljannu sai a kama su, wa gulluqat abwabun nari, sai a rihe ƙohohin wuta. Wannan ya gwada buɗe suke kenan kamar Ramadan. An gane? Sai a kukkulle su, falam ya to ba a buɗe su min ha daga babu wata ƙofa ɗaya daga ta wuta ba a buɗewa, dan ba a buƙatar ma mu shiga. Wa futtata abwabul janna, sai a bubbuɗe ƙohohin aljanna, falam yughlaq minha, ba za a rihe babun ƙofa wata ɗaya ba. Wanada munadi, sai mai kira ya kira, in aka ce ga Ramadan ya tsaya, ya bagi alkhairi, sai ka ji mai kira na kira yana cewa ya kai ma abocin aikata alkhairi, a ƙabil, ka fuskanci alheri, bi ma'ana ka dukuwa ka ci gaba da yin shi, ga lokacin yin shi yayi. Dama ce yana yin mi, yana alherin, yana taimakon jama'a, yana kaza, yana sallar dare, yana karatun alkur'ani, yana tasbihi, yana zumunci. To yanzu in Ramadan ya zo ya ƙara. Wa ya bagiyar sharri, ya kai ma abocin sharri, Allah tsare mu da su. In wai mai yin sharri ne ba ya alheri, a ƙasar ka ƙara bari, ka bar sharrin nan ka fuskanto alheri.
Walillahi attaqa'u minan nar, ga Allah ana yantawa daga wuta duk kowace rana ta Ramadan. Allah yana yantawa da da can yan wuta ne, sai Allah ya yanta su. Wa zalika kullu lailatin, wannan kowane dare Allah yana yantawa. Allah ka yantawa. Insha Allah wannan za mu tsaya, sai mu tashi madda ta biyar cikin falalar yin biyayya da kyautatawa da yin abu mai kyau a cikin Ramadan. In Allah ya kai mu ranar Lahadi za mu yi wannan darasi da yadda Allah. Da fatan abin da na faɗa daidai, ni da ku Allah ka ba mu lada, wanda na kuskure kuma Allah shi gafarta mana da ni da ku baki ɗaya. Allah shi ƙara ruwa mana asiri duniyar lafira. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin damuwar mu Allah ka yaye mana ita. Sauran bukatoci na kowa da kowa Allah ka biya mana, ya gafarta mu zunubanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu. Na'am. Magana kake?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai malam, me ingancin baccin mai azumi da aka ce lada ne?
Baccin mai azumi?
Eh, da aka ce lada ne.
Eh. Eh.
Me ingancin magana?
A'a, shi bacci farko ni'ima ce daga Allah. An gane kuwa? Wacce aka yi baccin mai azumi lada ne ba. In dai kana azumi ka ji kana baccin ka, yi baccin ka. Domin yin baccin zai maka alheri, domin idan kai bacci ai kaga an dage ma alƙalami, shi malamai ke nihi. In ko kana harkewa, ƙarshe kai maganganun da za su ja maka samun me? Zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya kwanta bacci an dage alƙalami daga gare shi. Ka gane, in mutum na bacci haka mala'ika sai ya zo kusa da shi sai ya dage alƙalami haka. Duk abin da ya cikin bacci ba a rubuta. Kun gane? Da za ka cikin bacci ka ta innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, duk ba a baka lada. Kun gane? Subhanallah subhanallah cikin kana bacci, la ilaha illallah, duk ba a baka lada. Haka za kuma in kai kalmar da take ta musulunci ce. Malamai suka ce ko da sai aka ji mutum ya zagi annabi cikin ka san ko wanda ya zagi annabi kashe shi ake ko ya tuba. Amma wanda ya zagi Allah fa aka ce in ya tuba a ƙyale shi. Kai, annabi ya wuce wasa jama'a. Kun ji fa, mutum in ya zagi annabi ko ya tuba sai a kashe shi. Je ka tuba can ta mai amfani ina lahira, amma duniya zama darasi. Ina ta kun gane. Amma in ya zagi Allah ya ce ya tuba sai a ƙyale shi. To cikin mafarki in ya kana ba za a yi waƙa. Haka idan mutum ya ce ya saki mata cikin barci, kai kana zaune ka ce wance na sake ki, ka je ka gaya mata ga yau ba haka nan. Kun gane kuwa? Ba ta saku ba. Ka gane abin da ake ni? To baccin shine ake nin cewa ɗin nan kamar lada ce yake kara ma kanshi dan ya zauna ni lahiya. Allah samu dace. Allah Musa akwai wani abu? To Allah ka biya bukatunmu, ka kara mu lahiya da matasa. Allah muku albarka, ya ba ku abin yi, ya raba ku da zaman banza, ya shirye ku, ya raba ku da dukkan abin da shari'a ba ta so, ya ne ku da duk abin da shari'a ke so. Dattawan mu Allah shi kara musu lafiya, ya kuma shirya su da imani. Shugabannin mu Allah ka ba su adalci, Allah ka zan kasan mu lafiya. Sauƙin da muke jin labari na ta zowa, Allah shi kara sauƙaƙa mana wannan ƙasa. Muna ta addu'a, muna kuma ganin ta. Ubangiji Allah shi kara sauƙaƙa mana.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Akwai wasu yara da ake tunanin wai an ɗauke su a sa su cikin addu'a.
An ɗauke kake tunani ko an yi?
Maganar dai haka ne ta yaran
An ɗauke su ma dai.
Ina?
An ce hawaya an yi.
sun je farauta nan unguwar.
Wai 'yan farauta ne ko an ce farauta aka.
Wai namu?
Yara ne matasa ko sun zo farauta.
Eh?
Eh, akwai yaran
Ina?
'Yan farar hula suka tafi.
To Allah sauka.
Wasu 'yan barza mutum da huɗu nan garin aka ce.
Eh. To Ubangiji Allah sauƙaƙa, ban da labari wallahi. To Ubangiji Allah sauƙaƙa, Allah ya kwato musu da alkhairi. Kuma Allah ka shirya masu yin wannan abu, in ba su shirya kuma Allah ka mana maganin su. Allah ka ruha mana asiri duniya lahira, dukkan sauran bukatoci Allah ka biya mana. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam.